Masu kalmu, Assalamu alaikum. A halin yanzu ana gudanar da bikin baje kolin tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ƙasar Sin da ƙasashen Afirka karo na huɗu a Changsha, wato babban birnin lardin Hunan da ke tsakiyar ƙasar Sin, inda ake samun 'yan kasuwa da kuma kamfanoni na ƙasar Sin da ƙasashen Afirka da dama, ciki har da na Najeriya. To a cikin shirin muna yau, bari ku biyo mu mu shiga cikin ɗakin baje koli na tarayyar Najeriya mu ga waɗanne irin kayayyaki suke nunawa a nan. A jiya Alhamis ne aka buɗe bikin baje kolin hada-hadar tattalin arziki da cinikayya na ƙasar Sin da Afirka karo na huɗu a birnin Changsha. Taron da ke ƙara jaddada himmar ƙasar Sin ta fuskar ƙarfafa alaƙa da nahiyar Afirka. Kusan kamfanonin Sin da na ƙasashen Afirka 4,700 da sama da mahalarta 30,000 ne ke halartar bikin na tsawon kwanaki 4. Najeriya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen Afirka da suke halartar bikin a wannan karo, wada ke baje kolin hajojinsu iri-iri, musamman amfanin gona, ciki har da gyaɗa da riɗi da zobo da waken soya da rogo da dawa da kashu da sauransu. Da samfuran albarkatun ma'adinai iri-iri da Najeriya take da su kamar ƙaro da kwal da tama da sauransu. Wasu jihohin arewacin Najeriya, ciki har da Jigawa da Neja, sun kafa sassansu don nuna kayayyakinsu. Akwai kuma 'yan kasuwan ƙasar Sin da dama da ke nuna sha'awa ga kayayyakin Najeriya gami da tattaunawa tare da 'yan kasuwan Najeriya a bikin don faɗaɗa hanyoyin haɗin gwiwa a fannin kasuwanci.